أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Yana daga hadisin da aka karbo daga Abu Umama, wanda Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi malakan, lalle Allah subhanahu wata'ala yana da wani mala'ika muwakkalan wanda ya taɗe shi ya wakilta sa, biman ya kulu, ga wanda ya ce ya arhamar rahim, ya arhamar rahim, ya arhamar rahim. Faman qala thalasan, duk wanda ya ce ya arhamar rahimin so uku, qala lahul malak, shi wannan mala'ikan wanda aka wakilta shi, biman ya kulu, ga wanda ya ce ya arhamar rahimin, sai wannan mala'ikan ya gaya maka cewar lalle Allah subhanahu wata'ala ya huskanto ka, saltu'ut, roƙa a baka, ma'ana ka roƙi abin da ke so Allah ya baka. Ashe duk lokacin da bawa ya ce ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ba ya arhamar rahimin ba, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, lalle mala'ika a wannan lokaci zai ce da kai da ka ambaci haka, hakika Ubangiji subhanahu wata'ala ya huskanto ka, roki abin da kake so a baka. Kuma lalle tabbas wannan suna daga cikin sunaye mafi girma, arhamar rahimi na Allah subhanahu wata'ala, wanda mun ga yadda Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam duk yanayin da ya shiga na kariya arziki, na halaka iyalinsa, na rasa lafiyarsa, na rasa komai nashi, amma daraja arhamar rahimi duk Allah ya dawo mai da fiye da abin da ya rasa. Mun ga yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana jiran halakarsa bayan uwansa sun riga sun kulla masa abin da suka kulla mashi, amma fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahim, sai Allah ya tsiratar da shi. Shi kuma ci Annabi Ayyuba sai Allah ya ce wa Ayyuba iznada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahim, sai Allah ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidina. To idan muka sake waiwayawa za mu ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala can a cikin sunayensa ƙarshen suratul Hashari yadda ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim, huwa arrahmanur rahim, huwa arrahmanur rahim. Sannan idan mutum ya dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ismullahi alazami yana ce ya ce fi hataini ayatain, yana cikin ayoyin nan guda biyu, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Can aya ta farkon suratu Ali Imran, aya ta 1 ta 2, zuwa kuma wannan aya da ke can cikin suratul Baqara aya ta 163 idan ban manta ba. Wurin da suka ambaci ya arhamur rahim ko huwa arhamur rahim wa anta arhamur rahim suna da yawa a cikin Qur'ani, amma na kawo wannan misalai idan mutum ya gano matsayi da darajar da wannan arhamur rahim yake da shi a wajen neman kusanci da Ubangiji subhanahu wata'ala. A inda muke fatar Allah ya amfanar da mu da ku a cikin wannan tunatarwa tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.